Amarya, zo da Allah, zo da Allah. Ba ruwanki da kajin nan ki bas. Ko ɗaya magana dabbobi ce ta kawo ni.
Wanda ma yanzu na watsa
Ba ruwanki da kajin nan. Ya kajin nan na amana ne.
To,
Abin da yasa kika ga na zo zuciyata tana hayaƙi, tunani na ya dagula, wato raina ya ɓaci.
to ya aka yi?
Ai ba ki ji jiya kin ce ba da biki ba kin kaɗa kin ci abinci na ki ci abinci.
Eh, eh.
Magana yarinyar nan ki daɗa tambayar ta kin yi mata 'yan dabaru da 'yan siya ko ba ta bayani.
Na kama ta yau na ta da ku sosai.
To ta da ku.
Na duhume ta, kaga ba na son dukan yarinyar nan.
Yawwa yau.
Yanzu ta gaya min ba wani ya ciki ba dai dan auta ne.
Dan
Dan auta. Kwarai da aniya shi ya wannan ciki. Ba wani
auta wannan yaro dan gidan Ramatu Mama Idi.
shi fa shi yayi wannan ciki ba wani ba.
Ha!
Dan auta.
Yaro dan auta nan gaba da gidan Gwani Tofa masta shi ya wannan ta saki.
Eh, shi yayi ciki ba.
Yaro dan auta nan jikin gidan Alhaji Haruna wancan nan gaba kaɗan da gidan.
Mai gida tun nan kake so an yi shi yayi. Shi yayi wannan dai ciki yarinya da yau da ta ci narka na da ka na da ka makota suka rinka shigowa.
Eh, wannan yaro ya jangwalo rigima. Eh, ya jangwalo rigima. Zan yi masa ta'a da mahajjaju Bauchi, wallahi zan tafi kura.
Kwarai.
Wallahi sai na tashi.
Kura mai gida ba.
Bana bana Allah ya kawo lokacin da yara za su yi ɓata kai. A unguwar nan sai an yi rigima, yara za su yi ɓata kai.
A'udhu billahi.
Unguwar nan za ta yi hayaki, za ta yi ƙauri wallahi wallahi.
Allah ya kiyaye mai gida.
Wata wannan.
Allah ya kiyaye, ai tun tana karama ake tarbiyya.
Yata ya ta ni ka zo ka taɓo ni.
Ita fa.
Ka taɓo ni. Ni fa da ka taɓo ni wallahi gwara ka ɓalgato kogi kwararo gidanka. Wanda ya huce mutuwar shahada zai da komi ta tamarki.
Mai gida me za ka yi kuma da ita?
Da komi ta tamarki. Ya da komi ta tamarki. Ba ruwanki idan iyaka na dangwalo rigima ki
To mai gida ni dai Allah ya kawo gatari wannan rigima ta ta mutu.
ki raka ni kotu. Wa?
Gatari ni kaɗai ne na san in ya zo a cikin abokanka wannan abu.
Gatari wallahi tallahi komi girbi ne zo rigimar nan ba za ta mutu.
In Allah ya yarda Allah zai kawo shi ba Allah ya haɗa ka da shi a haka.
Komi girbi kai wallahi ko ke ba ruwanki da Allah ba ruwanki. Kuma zan kunno wuta daga nan in na kunno wuta wallahi na kunno wuta har gidan tsohon ki.
Mai gida har da laifi na ke.
Tabka har da laifi.
Har da gidanmu kake so ya mu su toyi.
Ai ke ce ma. A je ki
To zan je in sako sana daga ciki.
agwagin ku mana za su yi kauri. Agwagwa za ta yi gudun da bata taɓa yi ba dan za ta hayaki bana.
Wani abun ana jefo ma ƙwaya ɗaya ana kawo maka.
Wallahi ko rana za ta digar da ni alƙur'an na nan alƙur'an wallahi alƙur'an da ki ya kai da kwara soyayya ta kai ni. Wallahi Allah kai ki kwara yi ga halin haulayi. Wallahi tallahi ni na nan na nan na nan. Wallahi na nan kuma ba zan daina son ki ba ko zan kai kai na Allah. Kuma kika ce ba ta so na eh ga so kawai duka ciki na da kai wallahi mun yawa mutu. Wallahi ni ya fi mun sauƙi ya fi mun daɗi. Wallahi Allah ya fi mun daɗi.
Lafiya me haka ɗan auta?
Gobe ba yi wallahi ni kawai ki jane nan za ki ta ki kai ni kurin ki jane ki kai ni kawai. Ki jane ki kai ni. A ni ya ta ta wani ya kai ni kwara ce masoyiya ta ce ta kai ni wanda nake so ba ta so na kawai ta kai ni. Wallahi da zama na a duniyar nan ki ce ba kya so na kawai kwara ki kai ni ko kuma ki kawo fiya fiya. Ki kawo fiya fiya kawai in mata zuƙa uku. Ko ki kawo kama bera in mata loba takwas.
To na ji yau, to na ji, to na ji.
Billahi lazi alƙur'an ni kurin mutu.
Ɗan auta, ni na san dama ka yi haƙuri, ina son ka ɗan auta.
Da a ce ki ya Nan gidanku ne?
Gidanmu ne.
Haba, kuma babanki tana nan?
Tana nan.
Kuma ita ta haife ki?
Ta je suna ma. Eh, ni a gidan daushe ne riko aka kawo ni nan gidan.
A haba, a gidan dawaye mai da baibayi, ina jin labarin sa ina yi wa jakan babanmu da baibayi. To shi kenan sai na zo, sai na zo.
Ce ɗan Wa alaikum salam. Auta.
Dararas! Dararas!
Auta.
Dararas!
Ani tsoro nake ji wallahi kan a shiga a mana sata.
Ana.
Gida a buɗe to ba kowa.
Dararas!
Auta. A kaga yanzu da na daga gidan suna na da kana ciki. Na ce zan fito in shafa ma labari.
Wala, ba na ciki, na ɗan fita.
Baka san sunan ɗan ba.
Ya sunan ɗan?
Ni ko me ne ma aka ce sunan ɗan? Ko Nasiru ko Nasiruddin?
Nasiruddin. Daras.
Na'am, ba ni naɗe wannan gadon nawa ka san daga shekara sai shekara.
Eh, a zan siyo miki wani ma.
Allah, bari naɗe.
Allah. Daras.
Auta, auta.
Dararas. Wa alaikum salam. Wai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na auta.
Eh?
Yawwa, dama gurin ka ne.
To.
Ka san abin da yake faruwa?
Ni ban da kokon da rana Allah ba nan duka ta ga tafi.
Da haka ya kai da auta, akwai wata hatsaniya ne ta haɗa ka da matarka.
To ya ronga amin yiriya.
Zuwa ne in roƙi alfarma ka yafe mu. Ai ni ne sila.
Kai.
Saboda wannan taliyar da ka ba da a dafa ma, ni an aikan da doya, to kuma na gaba da inda zan je a dafa, kuma ina masifar jin yunwa. Shi ne na biya na je na tafi saboda na ji ƙanshin taliya a gidanka. Ka san ƙanshin hawa ne. Ka yi haƙuri na auta.
Ya gurin mai ayi gane ɗan ɗin.
Ka yi haƙuri.
Wallahi Allah yaro ya diga. Allah wato ya kace soket. Wallahi alƙur'ani na gwaguyan ba. Kan ka zan samu gaban gorowa. Ya hula ga yaro alƙur'ani yau. Da dinga gwaguyan kanka.
Gaske.
Eh.
Eh, mai gari adali.
Eh, Allah ya saka maka.
To muna zuwa da aka kai mu wajen mai gari aka zaunar da mu. Yace kai ne uban yarinya? Nace ni ne. Daga nan mai gari ya ce to abin da ya kamata kotu za a tura.
Kotu mai gida yau.
Kotu aka tura mu. Ana zuwa kotu sai alkali ya ce to daman da aka jere mu can ga ɓaran akuya.
Eh.
Ya suka rage mahauci iya sai da tsire, to an sato akuyar sata an kawo masa. Shi kuma wannan da rarrafe a kotu yake aiki.
Eh, akwai haka yake ne.
Shi ne mai karanto shari'a. Ya shi da rarrafe. Aka ce to ba a nemo shaidu, sai yarinya ta ce tana da magana. Aka ce me maganar ki? An fara hukunci kenan. Tana cikin irin ɗan akwakon katakon nan, sai ta ce mun aikata. Kun aikata sau uku, ta ce mun aikata, daman ga ta da ciki. Yaro ɗan auta aka ce kai fa, ce mun aikata. Kin ga shaida ta tabbata.
Babu musu ba gaddama.
To daga nan sai alkali ya ce to ita hukuncin ta daman to ga sai aka karanto kuma ta inda ne wa Allah godiya na ji daɗi hukuncin da aka da alkur'ani aka yi hukunci.
Ai to ai dama an fi so da za a yi wannan littafi.
Zancen Allah ya littafi ya albarka wanda ba ƙarya ba ta zo ba kuma ba za ta zo a ciki nasa ba.
Na ai da mun ji daɗi, da mun ji daɗi.
Ya aka karanto aka karanto sai aka ce to hukuncin ita yarinya ba ta taɓa aure ba, budurwa ce, saboda haka za a yi mata bulala.
Eh. Yawwa.
Ita bulala ne hukuncinta. Shi kuma yaro ɗan auta tun da ya taɓa aure to za a yi mara rajamu.
Mai gida Rajamu.
Ƙwarai kuwa a jefe shi za ai ba abin da yake kin san alƙur'ani ba abin da ba da abin da bai zo ba, rayuwar mu gaba da alƙur'ani ne.
Qur'ani ba abin da za a iya cewa ne. Kuma ni da kace yarinyar nan ma za a yi mata bulala, wallahi har na ji wata gudawa ta ɗan kama.
A'a ha, shi yanzu ɗan auta na baro an tafi da shi za a wurge shi, za a yi masa rajamu. Ai mutane aka rinka leƙowa ta